Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin, sannun mu da kasancewa tare da ku. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. A cikin shirinmu na labaru da dumudumin su. A cikin labarun namu na yau za ku ji cewa yanzu haka dai ƙasar Iran ta tabbatar da mutuwar babban jami'in tsaronta na cikin gida wanda aka fi sani da Ali Larijani da kuma kwamandan mayaƙan Basij na ƙasar, sakamakon wani hari da Isra'ila ta kaddamar kan Tehran da ya sanadiyar ajalinsu. A wata sanarwa da mahukuntan ƙasar suka fitar, ta ce majalisar jagorancin addinin ƙasar ce ta ba da wannan tabbaci na mutuwar sakataren ta Larijani bayan mummunan harin da Isra'ila ta kai a Tehran. Larijani dai ya taka muhimmiyar rawa wajen saituwar lamura, musamman na tsaro a faɗin ƙasar, kafin ya yi shahada. Larijani dai shine babban jami'an Iran da aka kashe a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran tun bayan kashe tsohon jagoran juyin juya halin musuluncin Ayatollah Sayyid Ali Khamenei a ranar ta farko da yaƙin ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairu. Sai dai bayan kisan Larijani, Iran din bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen kaddamar da wasu hare-hare a birnin Tel Aviv na ƙasar ta Isra'ila. Sai kuma ƙarin wasu shugabannin Tarayyar Turai inda suka yi watsi da buƙatar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wajen neman taimako wajen tabbatar da tsaro da kuma zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz da kuma Iran ta rufe bayan wani taron ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai. Babbar jami'ar kula da manufofin ƙasashen waje ƙungiyar, Kaja Kallas, ta ce babu wannan batu wanda kuma yake son yin hakan, inda aka tsara cewa wannan ba yaƙi ne na ƙasashen Tarayyar Turai ba. Shi ma dai shugaban Finland Alexander ya bayyana wa cewa Mr. Trump ne kanshi ya yanke shawarar ƙaddamar da yaƙi kan Iran ba tare da shawarar kowa ba, domin haka ya kamata ya yi lalube bakin zaren warware matsalar da gashin kansa. Sai dai kuma ya bayyana cewa gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yaƙin na Iran bai shafi ƙungiyar tsaro ta NATO ba, yayin da mahukunta Paris suka fito karara suka shaida wa Donald Trump cewa ba za su aika dakarunsu mashigin Hormuz ba. Tun farko dai a fadar White House, shugaba Trump ya sake ragargazar ƙasashen duniya da ya ja kunninsu da cewa su ja bakinsu su yi shiru akan wannan shiri nasa da yake ci gaba da kaddamarwa. Sai kuma wata gobara inda yanzu haka ta tashi a jirgin ruwan Amurka na dakon jiragen sama na yaƙi mai suna Gerald R. Ford yayin da ake ke aiki a Gabas ta Tsakiya a wani ɓangare na yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran, da kuma jayewan da ya yi sanadiyar jami'ai fiye da 6,000 suka rasa gadaje, in ji wani rahoto da jaridar New York Times ta rawaito. Gobarar dai ta tashi ne a ɗakin wanki na jirgin ruwan makon da ya gabata, kuma jami'an sojojin sun ce ma'aikatan jirgin sun shafe sa'o'i 30 kafin su iya kashe ta. Gwamman jami'ai ne dai da aka ba da rahoton cewa sun gamu da iftila'in shakar hayaki, kuma biyu daga cikinsu sun samu kulawa ta musamman sakamakon jin ciwo. Jami'an jirgin da suka rasa gadajensu kuwa suna kwana ne a ƙasa da kan tebura, kuma tun da wutar ta samo asali ne daga ɗakin wanki wanda sojoji wasu masu tuƙin jirgin ruwa ba su da yadda za su wanke kayayyakinsu ba a sanadiyar hakan ɗin. Sai kuma idan muka duba ɓangaren labaranmu na ƙasashen Afirka, za ku ji cewa a ƙasar tarayyar Najeriya yanzu haka dai mutum akalla 23 ne suka mutu yayin da mutum 146 suka jikkata a hare-haren ƙunar bakin wake a birnin Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya, a jiya Litinin da daddare, a cewar hukumomi. Bama-baman sun tashi ne dai a ƙofar asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da Monday Market da kuma gidan wayan da ke birnin, in ji jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Kenneth Daso. Shugaban yanki na hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA ya tabbatar wa manema labarai cewa akalla 23 ne mutane suka samu raunuka suka mutu yayin da 169 suka jikkata a cikin waɗannan munanan hare-haren da 'yan ta'addan suka kai. Sai kuma yanzu haka dai fadar sarkin musulman Najeriya ta buƙaci musulman ƙasar su fara duba watan ƙaramar sallah daga yau Laraba 18 ga watan Maris. A cikin wata sanarwar da fadar ta fitar, ta ce a ranar Laraba 29 ga watan Ramadan ne za a kasance ranar duba Farin wata na jaririn wata. Sanarwar fadar Sarkin Musulman ta buƙaci waɗanda suka ga watan su kai rahoto wurin masu unguwanni ko kuma dagaci mafi kusa da su domin isar da jawabin zuwa fadar Sarkin Musulman Najeriya. Idan aka samu tabbacin ganin watan a ranar Laraban kenan, za a gudanar da idin ƙaramar sallah ranar Alhamis 19 ga watan Maris. Sai dai idan ba a ga watan ba a ranar Laraba, hakan na nufin za a ci gaba da yin azumin watan Ramadana har zuwa 30, inda za a yi sallah a ranar Juma'a a ƙasar ta Najeriya da ma kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Sai kuma yanzu haka daga ƙasar Ghana, mutane biyu ne suka mutu bayan wani ƙaramin jirgin sama ya yi hatsari sannan ya kama da wuta kusa da filin wasa na makaranta a rukunin gidaje na Tema Community 1 da ke yankin Greater a Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, a ranar Litinin da ta gabata. Daga ƙasar Kamaru kuwa, yanzu haka dai an samu wani muhimmin sauyi a fagen siyasan ƙasar, inda aka naɗa Abubakar Abdullahi a matsayin sabon shugaban majalisar dattawa. Sabon shugaban ya maye gurbin Marcel Nyanji Fenji, wanda ya shafe shekaru da dama yana jagorantar wannan hukuma, wanda kuma rashin bayyanarsa a bainar jama'a na tsawon lokaci sakamakon tsufa da kuma matsalolin lafiya ya ƙara jaddada buƙatar wannan sauyi. Abubakar Abdullahi dai, wanda kuma shine Lamido na Rai Buba, na zuwa wannan matsayi ne a wani lokacin da ake ganin cewar akwai buƙatar sabuwar hanya da kuma kuzarin tafiyar da majalisar. Masu sharhi dai na ganin wannan naɗi a matsayin wani babban juyin siyasa da aka iya sauyawa a fasalin na harkokin shugabancin ƙasar ta Kamaru. Haka kuma ana hasashen cewa wannan sauyi zai iya yin tasiri wajen daidaita al'amuran siyasa da kuma tsarin yanke hukunci a matakan koli na gwamnatin ƙasar. Sai kuma bayan shafe tsawon lokaci yana riƙe da mukamin mataimakin shugaban majalisar, wannan na zuwa ne dai bayan sauyin shugabancin da ya kawo ƙarshen dogon mulkin Kafaye Yege Jibril, wanda ya shafe tsawon shekaru 33 yana jagorantar majalisar. Naɗin Tawo, wanda kuma yanzu haka naɗin ta Tawo Theodore a wannan mukami, ya nuna cewa wani sabon babi ne a harkokin majalisar Kamaru, inda ake sa ran zai ci gaba da tafiyar da ayyukan majalisar tare da fuskantar sabbin ƙalubale da ke gaban ƙasar ɗin. Wannan sauyi ya jawo hankalin jama'a da ma masu sa ido kan al'amuran siyasa, musamman ganin tsawon lokacin da tsohon shugaban ya yi yana mulki. Kamar yadda kuka sani dai, Tawo Theodore ya zama sabon shugaban majalisar dokoki ne a ƙasar ta Kamaru. Sai kuma yanzu haka a ɓangaren labaran wasanni, za ku ji cewar hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato CAF, ta ayyana Morocco a matsayin ƙasar da ta lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta AFCON ta 2025 bayan sauya sakamakon wasan ƙarshe na gasar, inda aka ƙwace nasarar da Senegal ta yi kan ƙasar Morocco. Senegal ta doke Morocco da ci 1 da banza a wasan ƙarshe da suka buga a ranar 18 ga watan Janairu, a wani wasa mai cike da takaddama wanda ya kai ga 'yan wasan Senegal suka fice daga filin cikin fushi a lokacin da aka baiwa masu masaukin bakin Morocco bugin daga kai sai mai tsaron raga, inda kuma ana dab da tashi yayin da aka yi kunnen doki tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. 'Yan wasan Senegal sun fusata a matakin kuma suka fice daga cikin fili har na tsawon minti 17, amma daga baya suka yanke shawarar komawa, kuma dan wasan Morocco Brahima Diaz ya buga finaretin da ya barar, yayin da dan wasan Senegal Pape Gueye ya ci masa ƙwallo da ta kai ga lashe gasar a cikin ƙarin lokaci. Sai dai yanzu haka dai hukumar ta ƙwallon ƙafa ta Afirka ta soke wannan sakamakon kuma ta bayyana Morocco a matsayin wacce ta lashe gasar din biyo bayan kwacewa da aka yi daga hannun ƙasar ta Senegal. Masu kallon mu, za ku iya tofa albarkacin bakin ku musamman ma a shafukanmu na sada zumunta dangane da wani batu da ya ɗauka muku hankali. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com. Ni Fatima Hassan da na shirya kuma na gabatar muku da wannan labaran nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.